قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, yau za mu kawo muku wani karatu wanda Sheikh Muhammad Bello Yabo Sokoto ya gabatar, inda yake bayanin lalacewan da mulkin Buhari ya yi, inda har ya kai ana zina da mata a cikin masallaci, a cikin ɗakin Allah mai alfarma. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan muna kira, in wannan shine zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku sharing wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.
Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, current memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ya ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane. Don haka me albarka wannan mulki? Zaman da ya kai Abuja, me amfaninsa? Ba da wani amfani da shi, duk waɗanda an tare da shi ba su da amfani. Ga talaka dai gwamnatin gaba ta da wani amfani. Ta nuna bata damu da talaka ba. Iyaka me suke bauta? Demokuraɗiyya. Kaga da Allah su ya taso, zaɓe ya taso na demokuraɗiyya, an kai haruru, an kwashi sojoji, an kwashi 'yan sanda, an ka tai an kai. Ya Allah, duk wanda ya yi biris da haƙoƙokan da Allah da an ka aza mai na jama'a, Allah ka yi biris da nashi haƙoƙoka. Bukatocinsu na duniya da lahira, kada Allah ka biya musu ko guda. Allah ka isa ma al'umma a kansu. Mulkin ga Allah ya sa ka su ƙare shi lafiya. Harkar ta zama cin zarafi. Ka diba matan musulmi a kwashe su a tai da cikin masallaci. Ba inda za ka zina da matan mutane sai cikin masallaci. Kaga abu ya zan izgili. Izgili ne ko ba izgili ba ne? Zamanin wa an kai wannan izgilin? Zamanin Muhammadu Buhari, ba zamanin Jonathan ba, zamanin Muhammadu Buhari an ka saci mata, an ka tai da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Wannan credit yana nan ga Buhari har ya bar duniya. Har ana da ƙasa ba mu barin faɗin haka nan. Yana daga cikin ribar da mun ka ci ta mulkin Buhari. Bance 'yan neman yunwa da ɗan neman talauci da tsadar rayuwa. To kuma ga halin da ake ciki, ba a ban mu da yunwa da talauci da tsadar rayuwa ba, kuma kun gani wasu suna can su ko zaman lahiya ba su da. A kashe maza, a kashe maza, mata a kwasa a tai a yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su kuma sai an biya sannan a sako su. Sai an biya sannan a sako su. Kuma duk gwamnati na nan, kuma akwai gwamnati Najeriya. Eh? To gwamnati bata kare rayuka da mutunci da dukiyoyin al'umma ba, faɗa min me amfaninta? Ba ta da wani amfani. As far as we are concerned, gwamnati ba ta da amfani. Eh? Na saurari wata hira da an kai da Naja'atu Muhammad, ita kuma. Kun san Naja'atu ko? Naja'atu Muhammad. Na saurari wata hira da an kai da ita. Ta ce ƙauyukan Katsina. Ina ne Katsina? Mahaifar shugaban ƙasa. To ƴan uwa ne, ku ji abin da a ce ana wa ƴan uwa ne. Yana Abuja kwanci ne yana shan shayi. Naja'atu Muhammad, kuma na yi imani Naja'atu ba maƙaryaciya ba ce. Ta ce yanzu ƙauyukan Katsina abin da a ce ‘yan ta'adda na yi ma mata, in an ka zo, yanzu ba ma sai da daddare ba, da rana ƙarin suka kai farmaki ga gari, sai a bi gida-gida, sunan wani Abba Gida-gida. Ko? Sai a bi gida-gida, in an ka zo ga gida, sai a kirawo mai gidan, sai a kirawo uwar gidan, a tara 'ya'yan gidan, maza da mata duka, da manya da ƙanana. Sai a kwantar da ita matar gaban mijinta, gaban 'ya'yanta maza da mata, a yi zina da ita. Bayan an yi zina da ita, sannan a zuba mata ruwan batur ga al'aura. Ga Naja'atu Muhammad da jiwagga. Ƙauyukan Katsina, mahaifar shugaban ƙasa, don Allah me amfanin Muhammadu Buhari? Bai da wani amfani. Garin su ƴan uwa ne a ce ana wa. Yanzu Buhari, kaddara matarka ce Aisha, wani ya kwana da ita ya zuba mata ruwan batur ga al'aura, ya za ka ji? To ƴan uwanka a ce kuma gaba gare ka, kuma gaban ɗiyanka, to ƴan uwanka a ce ana wa haka nan. Don haka jama'a, me amfanin gwamnati? Ba ta da wani amfani.
Ƙauyukan Katsina na jiha ta ce a ci ana wannan ta'addanci. Sannan na uku, akwai wani babban malami na musulunci mutumin Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Kun san Asadus Sunnah ko? Wanda ya zo nan kwanakin baya mana muhadara. Eh? To Mallam Musa Asadus Sunnah shi ma ina da bidiyo na inda yake bayani. Yace mutumin Zamfara ya bugo mai halin da Zamfara take ciki, nan Zamfara makwabtanmu. Yace yanzu Zamfara 'yan ta'adda sun kai ga in kana da ɗiya budurwa, sai a samu waya kawai sai ka ji an bugo ma waya. Kana ɗauka sai a ce ma wani ne ɗan ta'adda, Bello Turji ne. Yariyan nan ta gidanka wance muna son ka kawo mana ita. To ranka ya ina za a kai ta? Wuri kaza za a kai ta, ka zo da ita. Sai uba ya goye ɗiyan nan tashi da mashin. In mota gare ya ɗauke ta da mota ya kai nan inda 'yan ta'adda sun kace. In ya kai ya aje, sai a ce mai to ya jira ya koma da ita. Sai su tafi da ita, in sun gama lalata da ita sannan ya ɗauko ta ya dawo. Ko kuma a ce mai to ka dawo gobe ko banda gobe ka ɗauke ta. Zamfara, Sheikh Asadus Sunnah ya bada wannan labari. Zamfara haka na ake yi. Kuma akwai gwamnati wai.
Wannan shine karatun. Sannan daga ƙarshe dai malamai sun jawo hankali inda suka nuna cewa wannan babban kuskure ne ka rinka ma shugaba irin wannan mugun alkaba'i na cewa ka ya gama lafiya. Har suke buga misali da cewa tamkar ka shiga mota ne, kana bayan motan direba na tuƙi, ka ce Allah ya sa ya haɗari, Allah ya sa direban ya haɗari ya mutu, kai kuma alhali kana cikin motan. Wannan wauta ne da ganganci a yanda malamai suka dinga bayani. A nan za mu dakata da wannan shirin, sannan muna tunasar da kuma ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa yanda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode da kasancewa da wannan tasha namu ta Al-Irshad Hausa TV.
Albishirin ku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.